Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau na ce zan yi live, tabbas zan yi. Amma ga wani faton da nake son bada. Faton za ka nema akwati, akwatin ƙarfe, ka sa yashi a ciki. Abin da za ka zo ka rubuta a cikin yashin shi zan haska yanzu ka gani. In na haska shi ka gani, za ka gane shi. Mai gida, talauci nufin Ubangiji ne. Samu nufin Ubangiji ne. Amma ka tashi, Allah zai taimake ka. Idan ka yi wannan, billahi lazi la ilaha, ka rabu da talauci. In Allah ya yarda, insha Allah. Bari rubuta nuna ma. Ka gan shi? A tsakiyar yashin za ka rubuta. Za ka sa ɗaya, ka sa biyu, ka sa biyu, ka sa ɗaya nan ƙarshe. Mai gida, idan ka saka sai ka nema ɗanyen nono. Masifa ne wannan abun fa. Abun da ranka yake so ne za ka ga. Wani zai sa kuɗi. In kuɗi ne, za ka nema naira 1000 ka ajiye a samansa. Tunda ka zuba nono, ka rufe, kar ka bar wani ya buɗe. In aure ne, ka ce Allah ka bani aure, ka zuba nono, ɗanyen nono a kai, ko nonon shanu, ko na rago, ko na miye ne ma. Nono, ɗanyen nono kawai. Ka gane? To, idan duk abin da kake buƙata kawai, shi za ka faɗa ciki. In mota ne, za ka nemi file lamba na mota, tsofon file lamba na mota. In ka zuba mishi ɗanyen nono, ka san ɗaya, biyu, biyu, ɗaya. Ka zuba nono a jiki duka. Kafin nonon ya shanye nono, sai ka ajiye file lambar motan a samansa, sai ka rufe akwatin, sai ka ajiye. Kar ka bar yara su buɗe, kar ka bar wani ya buɗe. Kwana 10 yake yi. Mai gida, idan ka sa kuɗi ne a ciki, kullum Allah zai baka kuɗi ne wanda za ka yi mamaki. Ni na yi wa kaina. Daga baya na ɓata, samun ya yi yawa na ɓata, na ji tsoro ne ma na ɓata. A yanzu ba sai na yi ba. Akwai wanda salary ma suke biya. Ya fi mutum 50, ya fi mutum, ba san ma adadin su ba. Gaskiya, wani zai bani kuɗi ma ban san waye ne ba, daga baya can in muka yi waya zai ce watan da ya wuce ai na baka kaza. To ka gani, baran iya ce maka kaza ko kaza ba. To, wannan ni na bayar ne fi sabilillahi. In ka yi niyya ka ɗauka ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Bai dame ni ba. Na ba da shi fi sabilillahi wa rasul. Mai gida, yau live ɗin da za mu zo mu shiga ciki, in zan yi magana sosai, in zan yi magana sosai akan abubuwan da ban taɓa magana kansu ba. In zan yi magana kansu. In Allah ya yarda, insha Allah, ban taɓa magana kansu ba. Tukunya, ban taɓa magana kan tukunya ba. Zan yi magana kan tukunya. In Allah ya yarda, insha Allah. Tabbas idan na yi magana kan tukunya, kai da kanka za ka yi mamaki. Za ka san ashe akwai magani a gida, kai ne ba ka sani ba. Mai paralyze ko kuma wanda an maka maganin duniyan nan gaba ɗaya bai yi ba, tukunya zai yi ma magani kuma za ka warke da yardan Ubangiji. Ɗaya ba. Na biyu, ka taka ƙasa sawun ƙafanka, ka ɗauka kai da kanka ka zuba ruwan wankanka ka yi wanka da shi. Shi ma zan gaya a live ɗin. Kai, mai gida, tsohon riganka ka yaga shi. Ka ɗauka. Tsohon riganka ka yaga shi. Ba ka da lafiya, ka yaga tsohon riganka ka sa wuta ka yi hayaki, ka tashi ka tsaya. Jinya ya tafi. Har shekara ya juye, ba za ka yi ciwon kai ba da yardan Allah fa. Idan ka aske gashinka, ka saka a leda ko ka saka tsumma, ka nema ruwa inda ruwa yake gudu, sai ka je ka aje, sai ka nema dutse ka aje a kai. Har gashi ya tsiro, ba za ka rasa kuɗi ba. Kuɗi ne kawai zai ta zuwa maka, yana guduwa yana zuwa ne. Wannan Bakinka nan ba akwai wani fatan da ana cirewa ba? In ka san amfanin wannan fatan, ba za ka cire ka jefar ba. Shi ma zan gaya a live in Allah da mallaka ne. Ana brush, ana cire dattin haƙori. Shi ma idan ka san kanshi, idan ka gane shi, wallahi ba za ka wanke da ruwa ba, za ka wanke ka ajiye. Zan zo in gaya in Allah ya yarda, in sha Allah. Zan yi live anjima kaɗan in Allah ya yarda.